به فآمنوا فاستغلظ فاستوى على سوقه وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 12 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1444, wanda ya daidai da 3 ko 4 ga watan April shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da fassaran Alƙur'ani mai girma. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa man taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna Allah yatubu alayhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن تاب من بعد وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم. Mun karanta jiya Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana hukuncin wanda ya yi sata. Asariqu wa sariqatu faqta'u aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. To idan mutum ya yi sata sai ya tuba, mun yi magana jiya, wasu daga cikin malamai kamar Imam Shafi'i da wasu suna ganin cewa idan ya tuba kafin a yanke masa hukunci haddi, kuma ya dawo da abin da ya sata ɗin nan, to babu haddi a kansa. A Abu Hanifa mazhabansa kenan, yana cewa la yajtami'ul ghurmu wal haddu. To sannan sai muka ji Allah subhanahu wa ta'ala cewa wanda ya tuba bayan wannan laifin da ya, sannan kuma ya gyara wannan zaluncin da ya, to Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe masa. A Allah mai gafara ne mai jin kai. Don mene? Domin shi laifin sata laifi ne a zahiri wanda kai wa wanda kai wa sata, amma mafi girman laifin da ke ciki laifi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin shi ɓarawo farkon laifinsa shine ya yi wa Allah butulci na ni'imar da Allah ya bashi. Allah ya bashi ni'imar lafiya, ya bashi ni'iman ƙarfi, ya bashi ni'iman hankali, ya bashi ni'imomi da zai amfani da wannan ni'iman ya nemi arzikin Allah da ya bashi, da ya aje su ga yana a bayan ƙasa babu iyaka. Kamar yadda muka faɗi jiya, babu ɗan adam idan Allah subhanahu wa ta'ala, tunda Allah ya yi alƙawari tun a aljanna yayi wa Annabi Adamu alaihi salam alƙawari, to alƙawarin Allah minhar Allah in ya yafe laifi ba ta canzawa. Tun da ya gaya wa Annabi Adamu inna laka Allah ta ju'a fiha wa la ta'ara, to in ka ga mutum ja'a wa ariya ko a nan duniya, to ɗayan abu biyu ne: ko dai bai tashi ya nemi abin da ya wajaba ya ci ɗin don kar ya ji yunwan, ko ya suturtu ya tufatantu don kar ya tsiranci ba, ko kuma abin kafin ya iso mashi wani ya haɗa da nashi ya cinye. Don haka wajibinsa ne a ce ya tashi, kamar yadda muke ta faɗi tun jiya, ya tashi ya je ya nema. To wannan laifin da ya yi wa Allah subhanahu wata'ala na ɓata sunnatul kaun, wato sunnar da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta a tsakanin halitta na cewa kowane ɗan adam dole ya tashi ya sa'ayi ya nema wa kansa ya sami abin da zai ci. To idan koda ya yi sata an yanke hannunsa, har yanzu yana da laifin da yake buƙata ya tubar wa Allah, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala na yayi wa Allah laifi na ɓata sunnar Allah a cikin kan. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha.
Fa inna Allah yatubu alai. Idan mutum bayan wannan zaluncin da yayi ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya gyara kuma wannan laifin da yayi, ya gyara barnan da yayi, ya tashi ya zama mai nema wa kansa halal, ya zama mai ƙoƙari, ko kuma ba kafin wannan wa aslaha, idan wani yewa laifin, ya yi wa wani sata, kaddara ma ko ba a kama sa ba, sai ya dawo ya zo ya sami wannan wanda ya masatan ya gaya mashi, to wallahi ya yi haƙuri, rana kaza na ɗauka maka abu kaza, ina neman gafaranka. To shi ma wa aslaha ne, wato tsakanin shi da wanda ya ma, domin laifi ne a matakai guda uku. Laifi ne tsakanin shi da Allah, shine mafi girma, kamar da muka ce karriya sunnar Allah ta kaun, yanda Allah ya tsara kaun, cewa dan adam kowa ya tashi ya sa'ayi, bayan kuma Allah ya bashi dukkan ni'imomi, da wannan butulcin da yawa Allah subhanahu wataala. Sannan laifi ga al'umma, mujtama, ya koya mujtama cewa wai ashe akwai wata hanya da dan adam zai iya samu ba ainihin wannan hanyar ta sunna da Allah ya sunnanta ba, kamar can da muka ji min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila, ko bayan an ba da kissan a Habila da Kabila, ko ƴaƴan Annabi Adam alaihi salam. Ma'ana sai ya zama shi ya koya wa ɗan adam ashe za a iya kisa a karɓi haƙƙin wani, ashe za a iya ƙwace, sai ya zama yana da laifi. To daga cikin laifin ɓarawo ya nuna wa mutane cewa ashe za a iya samun wannan abin ba ta hanyar da Allah ya sunnanta ba, ba ta hanya shar'iyya ba. To kaga laifi ne ga mujtama, wanda yake wannan ba ƙaramin laifi ba ne, kuma ya ce yake haifar da fasaha cikin mujtama. Ko kamar yanzu waɗanda suka zaɓi hanyar watan itiya, hanyar sata da cin amanan al'umma ya zama hanyar rayuwa. To shikenan sun koya wa mutane har da yawa suna ganin cewa ba za a iya rayuwa ba idan ba a zama ana satan kuɗin gwamnati ba, idan ba a zama ana cin amana a wajen aiki ba, kamar mutum ba zai iya rayuwa ba, ba zai iya samu ba, kuma har an koma ana jin cewa wannan abin ma ba laifi ba ne. Bayan an daina jin laifi ne, har ya koma yana neman ya zama manƙaba, ya zama abin yabo. Ko a ga mutum an ba shi ofis, a ce ai ofis ɗin akwai alkhairi, wai alkhairi samun haram ya zama shine alkhairi, akwai alkhairi, akwai samu. Ko ba ruwansu da yaya samun yake, ana mashi murna, ana biki, ya sami ofis mai alkhairi. Kaga an ɓata sunnar Allah a cikin kan, ya zama shi kenan ɗan adam yanda Allah ya sunnanta yanda ake a samu, ɗan adam ya zama shi zai bi wata hanya daban ya samu saɓanin hanya, har ya zo ya zama ma kila gyara wannan ana ganin shi kaman abin da ba zai yiwu ba. To kaga afsada kenan. To dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha, wa aslaha, ya gyara wannan barnan, domin barna ce wanda aka yi. To sannan kuma har wa yau barna ce ga wanda aka yi wa satan, shi wanda aka sace wa kuɗin shi ma barna ne gare shi. To don haka duka sai an gyara waɗannan. To idan aka gyara, Allah subhanahu wa ta'ala ana fatan ya yafe wa wannan wanda ya yi satan, domin Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne, har a lokacin da bawan shi yake. Kaga wannan inna Allah ghafurur rahim ta zo ne a tsakiyan ayoyi na manyan laifuka, ko ta zo ne a tsakiyan ayoyin hiraba, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada, da ayan sata, wasariqu wasariqatu faqtu aydiyahuma, da ayan haddin zina, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wacce za mu karanta nan gaba, tana magana manya-manyan laifuka, ba ma haddin zina ba kawai, munafunci da zalunci da kulla makircin Yahudawa. To amma duk da haka dai, saboda Allah subhanahu wataala ya nuna mu bawansa babu ranan da za a makara cikin tuba ga Allah subhanahu wataala, Allah ya kawo inna Allah ghafurur rahim a tsakanin waɗannan ayoyi. Na'am.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر من يشاء والله على كل شيء قدير.
Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi yu'adhibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Shin baka sani ba Allah subhanahu wataala shike da mulkin sammai da ƙasai, yana azabtar da wanda ya so, yana gafartawa wanda ya so, kuma Allah mai iko ne akan komai.
Wato a nan kaman mutum ya mamaki ne, a'a, to yaya za a yi wa wani sata kuma Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana cewa fa inna Allah yatubu alaihi, alhali wani bawa aka yi wa laifi ba Allah ba a zahiri, duk da mun yi bayanin yadda laifin ya zama laifi ga Allah subhanahu ta'ala a farko, sannan ga al'umma, sannan ga wanda aka yi wa sata. To sai Allah subhanahu ta'ala ya ce, to ai wanda aka yi wa sata, in kana jin cewa kaman wani ne aka yi wa sata Allah ba zai yafe laifin da aka wani ba, to ai da wanda aka yi wa satan da abin da aka sace mashi ai duk na Allah ne, duk na Allah ne. Saboda haka alam ta'lamu anna Allah lahu mulku samawati wal ardi. To dan haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya yafe laifin da barawo yayi, ai kayan asali nashi ne, kai aro aka baka. In ba rahama ta Allah ba ma, ta yaya zaka ce ka mallaki gida ko ka mallaki gida ko ƙasa ko makamancin wannan? Ƙasa fa da ta girmi iyayen kakannin kakanninka na dubu, ka zo ta zama mallakinka, a ɗauki lokaci kana mallakanta, ba wanda zai shiga sai da izininka da sauransu. To amma akwai bambanci tsakanin milku da mulku. Mallaka irin na wanda nan kamar in sai gida ko in sai ƙasa ko na sai mota, wannan sunan shi milku. Ka mallaki abin, sunanka maliku, mai mallaka, amma ba ka da iko akan abin, ba ka da iko akan shi. Ka mallake shi amma ba ka da iko, ma'ana ba za ka iya ce ma ƙasar nan koma dutse ya koma ba, ba za ka iya ce wa ƙasar nan ɓace daga nan. Ka dai mallaki amfani ne, ko ka mallaki amfani ne, za ka yi amfani da shi na wani lokaci kafin wani kuma shi ma ya zo ya mallaka ya amfani da shi. To amma Allah subhanahu wataala shine mai mallaka na gaskiya, mai mallaka na haƙiƙa. Muna yawan bayani bambancin maliku da maliku, ko Allah subhanahu wataala ba ma wai abubuwa da ake mallaka ba, ba masu mallaka ba, har mallakan kanshi na Allah ne. Allah ya mallaki mallakan kansa. Qul Allahumma malikul mulki, ko har mallakan Allah ya mallake shi, ya mallaki abubuwan da ake mallaka, ya mallaki masu mallakan, kuma ya mallaki mallakan kansa subhanahu wata'ala. To saboda haka ka sani Allah subhanahu wata'ala shike da mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Yu'azzibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha. Yana azabtar da wanda ya so, yana gafarta wanda ya so. A nan kuma dan kada dan adam ya zo ya ce, a yaya Allah subhanahu wata'ala zai sa a yanke hannun mutum in ya sata? Mun dai yi bayani mai tsawo akan wannan hukuncin a jiya. Yaya Allah subhanahu wata'ala zai sa a jefe wanda ya zina? Ayoyin da za mu zo za mu tattauna nan gaba. Ko ya Allah subhanahu wata'ala zai sa a kashe, an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. To kaga siyakin yana buƙata a kaddamar, dan duk alqur'ani ba yu'azzibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'u sai a nan. Duk alqur'ani yaghfiru liman yasha'u wa yu'azzibu man yasha'u, amma a nan kadai aka ce yu'azzibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'u, domin ayoyin suna magana akan azabtarwa ne da ɗaukan doka na azabtarwa na haddi a nan duniya. To yu'azzibu man yasha'u sai siyakin ya dace da yu'azzibu man yasha'u a duniya wa yaghfiru liman yasha'u a lahira. Mutum ya yi laifin a nan duniya, in Allah subhanahu wataala ya so sai ya sa a ɗauki haddi a kansa, a yi masa hukunci, a ɗauki hukuncin da ya dace da shi na haddi a kansa. In kuma ya je lahira, in Allah ya so sai ya gafarta masa. Shi yasa sai aka kaddamar da yu'azzibu, wallahu alam, akan yaghfiru a cikin wannan nas din. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai. Saboda haka kar ka ɗauka zunubi yana hana gafaran Allah, kar ka ɗauka biyayya yana hana azabtarwan Allah. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so sai ya ɓata aikin mai biyayyan nan a lahazar mutuwa, ya karɓi aiki, ya gyara aikin mai zunubin nan a lahazar mutuwa. Allah mai iko ne akan komai, kuma la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayan shi dan me ya gafarta wa wane ko dan me ya azabtar da wane. Mun karanta hadisi a baya ko Na ainal muta'alli alayya alladhi yaqulu inni la aghfiru li fulan, fashhadu anni qad ghafartu li fulanin wa ahbabtu amalaka ko amalahu. Wato a ina mai cewa Allah ba zai yafe wa wani ba? To shi wanda yake jin yana da aikin da har shi ne mai aiki da zaɓaɓɓe a wajen Allah da ba za a shi karɓaɓɓe ne, to Allah ya ɓata aikin nasa. Shi kuma wanda ake jin ba za a yafe wan ba, Allah ya yafe masa, ya karɓe shi. Yu'azzibu man yasha'u, yana azabtar da wanda ya so, wa yaghfiru liman yasha, kuma yana gafartawa wanda ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai. Na'am.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوا يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. Allah subhanahu wataala ce ya kai wannan manzo. Shi ma Alqur'ani duk inda Allah ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ayyuhan nabiyyu ya kira shi, banda waɗannan wuraren guda biyu a cikin suratul Ma'ida. Ya ayyuhan rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, da ya ayyuhan rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Saboda duka siyakin guda biyu waɗannan suna buƙatan a kira da ya ayyuhan rasulu, domin ana magana ne da waɗanda suke inkarin risalar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, munafukai da Yahudawa, wanda ba in nubuwa ce za su iya yarda da nubuwa cewa annabi ne, ba za su inkari ba kila saboda aiko ba aiko masu shi ba, kamar su Yahudawan kenan, amma risalar ce suke inkari. Sai Allah subhanahu wataala ya akkada risalar da suke inkari a nan wajen, ya ayyuhar rasulu. Allah ya tabbatar idan su ba su yadda kai manzo ba ne, to ni na kira ka manzon nawa, ya kai wannan manzo nawa. La yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Kada ya dame ka waɗanda suke gaggawa cikin kafirci. Na akan munafukai ake magana. Shi ma ita ma nan wata mu'jiza ce ta Alqur'ani. Allah subhanahu wataala idan ya ce gaggawa yana amfani da harafin ila ne. Fasari'u ila magfiratin min rabbikum. Ila magfiratin, ku gaggawa zuwa ga gafara. Amma a nan sai Allah ya ce yusari'una fil kufri, ba ilal kufri ba. Duk da munafukai ne, dan mene? Domin dama ba musulman ba ne. Saboda haka ya taƙallabu na fil kufri ne, daga cikin kafirci ne zuwa cikin kafirci. Sai yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi faɗin cikin me suke gaggawa, sai ya ce cikin kafircin suke dawa, ba ila ba, sai ba amfani da ilan da aka saba amfani da ita idan za a yi maganar musara'a cikin wani abu ba. Mun san dai kissan wannan ayar. Asalinta wato mutanen Haibara, Yahudawa, sun kasance suna da wata al'ada, idan masu matsayi a cikinsu suka yi zina, muhsinai, sai su yi masu bulala. Idan ƙananan mutane suka yi zina, sai su yi masu raji, su jefe su. To, Wata rana sai aka samu wasu manyan mutane a cikinsu sun yi zina. Sai suka yi ta jayayya cewan wasu suka ce a'a, sai suka ce to a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hukuncinsu, duk hukuncin da ya faɗa sai a yi amfani da shi. Tunaninsu wannan zai zama dalilin a haffafa. Da aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ai hukuncin su a wajen littafin ku jifa. Suka ce a'a, ba wannan hukuncin. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tafi wajen da suke karatu midrash din, ya tattauna da su, watan ya tabbatar masu a littafin su akwai wannan, saboda Allah ya faɗa mashi akwai, dan haka akwai, yana nan a cikin littafin. Suka yi ta jayayya har dai a ƙarshe dai a riwayoyi, wata riwaya ta ce aka zo ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a fito da littafin a karanta, sai suka ɗaura hannunsu a wajen daidai inda hukuncin jifan yake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ɗaga hannunsu, ko Abdullahi ibn Salam sai a su ɗaga hannunsu daga inda suka ɗaura hannun nan, suna ɗagawa sai ga hukuncin jifa ɗin. To shine aka je aka yanke wannan hukuncin na jifa akan mutanen. To wannan abin ta zama kabiya mai girma, domin jarabawa ne munafukai da Yahudawa suka so su yi dan su gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shin manzon ne ko su amfani da wannan daman dan su kuriya wal iyazu billah ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah subhanahu wataala ya tabbatar masu da gaskiyan manzancin manzon Allah. To amma duk da haka dai suka ci gaba da ladad, suka ci gaba da bijirewa, suka ci gaba da togewa a cikin kafircin. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce ya kai wannan manzo, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Kada ya dame ka waɗannan mutanen da suke gaggawan zame kafa cikin kafirci, har ka riƙa mamaki kafirci menene abin sauri a cikinsa. To amma saboda lalacewan zuciyarsu su a cikin kafircin suke gaggawa. Sun faɗi sun yi imani da bakinsu, bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, amma zukatansu ba su yi imani ba. Shi kuma imani mahalluhul qalb, imani a zuciya ake yin shi, ko a zuciya ake imani. Shi yasa malamai suka ce duk inda kaga bi afwahihim a Qur'ani to ƙarya aka yi a wajen. Wato ana maganan mutane ne sun yi wani abu wanda bai kai zuci ba. Duk inda kaga bi afwahihim, ko wali alaman ladina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan latabanakum min al-kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. To duk in kaga bi afwahihim ba bi lisanihim ba ko alsinatihim, to yana nufin cewa abin nan da aka yi a wajen ba daga zuci ba ne, ba gaskiya ba ne, ba har zuciya ba ne. Saboda haka min allazina qalu amanna bi afwahihim, waɗanda suka ce da bakin su, da baki kawai sun yi imani, alam tu'min qulubuhum, alhali zukatansu ba su yi imani ba. Wa min alladhina hadu, man fassara ayar ba, wa min alladhina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharin lam ya'tu. Daga cikin kuma waɗanda suka yi zama Yahudawa masu yaɗa jita-jitan ƙarya, masu yi wa waɗansu mutane wanda ba su zo maka ba leƙen asiri. Yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tutahu fahzaru. Suna cewa idan yi muku hukunci da a yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i, suna canza watan maganan Allah subhanahu wata'ala bayan Allah subhanahu wata'ala ya sauke abin, watan bayan tabbatan abin a cikin littafi suna kuma canza shi. Suna cewa idan an ba ku irin hukuncin da kuke so ku karɓa, amma idan ba a ba ku hukuncin da kuke so ba, in ya ba ku hukuncin jifa kar ku karɓa. To Allah subhanahu wataala ya ce wanda duk Allah subhanahu wataala yake son batar da shi, to ba za ka iya canza komai, ba za ka iya mallakan komai a kansa ba. Waɗannan Su ne mutanen da Allah subhanahu wataala bai so shiryansu ba. Suna da azaba da taɓewa a nan duniya, kuma a lahira suna da azaba mai raɗaɗi. Sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharin lam yatu. Wato su mutanen nan ƴan leƙen asiri ne. Sama'a abin da yake nufi, wato mutane ne masu zuwa su zauna cikin ku su ji labari, su je suna gaya wa Yahudawa, su je suna gaya wa maƙiyanku. Ƴan leƙen asiri ne, kuma masu yaɗa ƙarya. Sama'una liqaumin akharin lam yatu, suna nan cikin ku amma suna wakiltan wasu ne wanda ba su nan, su ne Yahudawan na Khaibara da sauran dai waɗanda suke ba musulmai ba. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i, suna canza maganan Allah bayan wato Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke shi ga yanda ya faɗi shi. A nan wajen shi ma muka lura, yuharrifuna al-kalima a sauran wuraren ya zo sau uku ko? A sauran wuraren an mawadi'i. A can suratu an-nisa'i, min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi yaquluna sami'na wa atayna wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din. Can kuma a baya mun karanta fa bima nadhihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu haddan mimma dhukiru bi. To menene bambancin yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi da yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi? Malamai suka ce wancan na Nisa'i, min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, wato suna canza hukunci ne su zo da wani daban, su sa wani a wajen wani. To saboda kaga harrafahu an mawdi'ihi, ya sa wani, ya zo da wani nashi. Yaquluna ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi din. Sun canza unzurna da ra'ina, saboda haka yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Amma yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, za su canza hukuncin amma ba za su zo da wani saɓanin wannan ba. Za su yi tahrifi amma ba za su zo da wani canji ba. Saboda haka wannan yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi. Shi kuma yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi na Ma'ida, fa bima nazihim mithaqahum, wato ana magana ne akan su Yahudawan zamanin annabawan. Saboda haka yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi a wancan lokacin, tun lokacin suke harrafawa. Shi kuma yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi ana maganan Yahudawan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'di, wanda suka zo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yanzu suke ƙoƙarin su yi tahrifin. Saboda haka sunan yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i. Yaquluna in utitum hadha fakhudhuhu wa in lam tutawhu fahdharu. Suna cewa idan an ba ku hukunci wanda kuke nema, hukuncin jifa, to ku karɓa. Wa in lam tu'tawhu, idan kuma aka ba ku wani hukunci ba wannan ba, a afwan, hukuncin bulala, ku karɓa. Idan wa in lam tu'tawhu, idan aka ba ku wani hukunci ba wannan ba na jifa, to fazaru, ku kiyaye shi, kada ku karɓa. Kamar yadda muka sani, hukuncin jifan mazinaci hukunci ne da yake cikin littafin Yahudawa. A shin hukunci ne a musulunci haddin jifa ko ba hukunci ba ne? Nan malamai mafi kusan gaba ɗayansu magabata sun tafi akan hajji, amma daga baya a wannan zamanin an sami wasu cikin malaman musulunci da dama wanda suka tafi akan cewa ba hajji ba ne a musulunci. Jifa ba hajji ba ne. Abin da yake hajji a musulunci bulala. Musulunci bai zo da jifa ba.
Musulunci ya zo da jifa a matsayin ta'aziri ne. Ta'aziri, wato akwai haddi, shine abin da shari'a ta yanke, sannan kuma akwai ta'aziri wacce shari'a ta baiwa shugaba dama idan abu ya muni ya duba ya ƙari akan wannan hukuncin da wannan abin. Ina fatan mun fahimta. Suka ce dalilinsu, lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da hukuncin bulala, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, khudhu anni, khudhu anni, ku karɓa daga wajena, ku karɓa daga wajena, ga hukunci ya sauka. Albikru jaldu mi'atin wa tagribu amin, wasayyibu jaldu mi'atin warrad. Sai ya ce ku karɓa daga wajena, ga hukunci ya zo. Idan saurayi wanda bai aure ba ya yi zina, to a yi mashi bulala 100, kuma a yi tagribinsa, a kore shi, kama a kulle shi dai kawai, a kulle shi kuma na shekara. Mai aure kuma idan ya zina, a yi masa bulala 100 kuma a jefe shi. Sai suka ce to ai malaman Hanafiya dama sun ce wannan jaldi mi'atin ɗin a wajen albikru, jaldi mi'atin ɗin shine haddi, tagribu amin kuma ta'aziri ne. Idan shugaba ya so ya aikata, in ya so ya bari. Shi yasa da yawa shugabanni ba su naffaza tagribu amin, suna naffaza kawai jaldu mi'atin ko. Saboda haka suka ce to yanda yake akan bikru, to haka yake kuma akan sayyibu, akan magidanci. Shi ma magidanci hukuncinsa jaldu mi'atin ne, shi kuma tagribu amin ta'aziri ne. In shugaba ya so ya naffaza, in ya so ya bari. Ina fata mun fahimta. Suka ce daga cikin hujjansu, idan ka lura Ghamidiyya da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ta yi zina, a tsarkake ta bayan duk abin da ya faru, da aka je ana jifanta ta yi ƙoƙarin gudu. Da ta yi ƙoƙarin gudu sai suka bi ta suka jefe ta. Da aka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da ba ku barta ba da ta gudu. To kaga ashe ta'aziri ne da shugaba zai iya tasarrufi a ciki kenan, tunda har da ta yi ƙoƙarin gudu ya ce da kun barta, dan inda haddi ne ba za a ce ku barta ba. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka dai wannan ita ce fahimtar su. Daga cikin masu wannan fahimta akwai shahararren malamin nan Sheikh Yusuf Qaradawi da malaminsa Mustapha Zarqa da wasu dai malamai a cikin malaman musulunci, suna ganin cewa asalin haddi kadai hukuncin zina a matsayin haddi shine wannan bulala din wanda ya zo a cikin Alkur'ani, aya da ake karantawa, a shekhu wa shekhatu farjumuhuma idza zanaya. Wannan kuma akwai maganganu da yawa, sun yi maganganu da yawa akan shin a wato hukuncin kadai aka ɗauke ko hukuncin da karatun ne. Suna da maganganunsu, wasu suna ba'an akan riwayan ma, saboda riwayan sai da tuna Aisha Allah ya kara mata yarda na ce wani dajin ta cinye wannan takaddun da wannan ayoyin suke ciki. Ala kulli halin, wato ina dai so in ce kawai an sami wasu suna ganin cewa wannan hukuncin ta'aziri ne wanda shugaba na da ‘yanci ya sauƙaƙa shi ko ya tsananta shi, wato ya sauƙaƙa ya cire jifa ko ya tsananta ya tabbatar da jifa, wallahu alam. Yaquluna in utitum hadha fakhuduhu wa in lam tutawhu fahdharu wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so batar da shi, wanda Allah ya so ya fitinar da shi, ya zama ya batar da shi, to ba za ka iya mallakan komai A kan shi ba. Wato ba za ka iya canzawa. Malamai suka ce wannan wajen yana cikin mafi wahalan wurare ga ‘yan ƙadariya. Mun san masu aƙidan ƙadariya ba, masu ganin cewa bawa shi yake da iko akan ayyukansa ba Allah ba. To masu wannan aƙidan, wannan ayan daidai nan wajen yana cikin abin da ya fi wahala gare su, domin ga yanan Allah subhanahu wataala ƙarara ya faɗi idan ya so rashin shiriyan mutum ba wanda zai iya ya hana, wato ba wanda zai iya shiryar da shi ko bayan da za a yi, wato Allah ya riga ya rubuta su akan fatattu. Irada a nan wajen abin da ake nufi kaddarawa, wato wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara mashi ba zai zama shiryayye ba, ba yanda za ka yi da shi. Ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Waɗannan su ne mutanen da Allah subhanahu wataala bai so ya tsarkake zuciyansu, wato bai kaddara musu su sami tsarkin zuciya ba. Nan shi ma yana nuni da muhimmin matsala, wato na farko dai imani mahalluhul qalb, imani abu ne wanda yake a cikin zuciya yake. Shi yasa waɗancan aka ce minal ladina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. A zuciya imani yake. Shi yasa abin da yake warware imani ma mafi yawan shi a zuciya yake. Sauran duk abin da zaka gani ba a zuciyan ba, to alamu ne na abin zuciya ɗin. Alamu ne na abin zuciya ɗin. Don haka malamai suke tsanantawa akan gaggawan jefa ba mutum kalman kafir ba tare da an tabbatar. Akwai bambanci tsakanin a ce abu kaza kafirci ne da kuma wane da ya aikata kafiri ne. Abubuwa biyu ne daban-daban. Malamai za ga suna yawan cewa abu kaza kafirci ne, abu kaza kafirci ne, abu kaza kafirci ne, amma wane da ya aikata musulmi ne. Ko faɗin kaza kafirci ne, amma wane da ya faɗa musulmi ne. Saboda suna bambanta hukunci am da hukunci kuma alal mu'ayyan, da idan za a yi tanzilin wannan hukuncin akan wani mutum mu'ayyan, saboda wani abu zai hana tsabbaka sifan kafircin a kansa, watan abin a asalinsa kafirci ne, amma wannan da ya aikata bai nufi wannan ma'anan na kafirci ba, don haka shi ko da yake ya aikata wancan abin, amma shi bai kafirta din ba, saboda kafirci abu ne wanda yake a zuciya. Don haka ana ƙoƙari a yi fasin zuciyan mutum a tabbatar shin abin nan da ya aikata ko ya faɗa daga zuciyan shi yake itikadin wannan ma'anan na kafirci ko ba daga zuciyarsa ba. Idan ba daga zuciyarsa yake itikadi ba, shikenan duk da ya aikata ko ya faɗa ba zai zama kafiri ba. Sannan kuma yana nuni da muhimmancin tsarkake zuciya. Muhimmancin tsarkake zuciya, wato muhimmancin shagala da zuciya, domin tsarkin zuciya shi yake tabbatar da imani kuma yake tabbatar da ɗori akan makamin imani, makamin ihsani. Ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun, suna da taɓewa a nan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma ranar tashin kiyama suna da azaba mai girma. Sama'una lil kadhib.
سماعون للكذب أكالون للسحت وإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم
Kawo kawai. Ka miƙo waɗannan ɗin na hannunka.
إن الله يحب المقسطين.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. Masu yaɗa jita-jitan ƙarya, masu jin ƙarya, masu cin rashawa, masu cin hanci, idan sun zo maka kai hukunci a kansu ko kuma ka ƙyale su karkai. Idan ka ƙyale su baka yi ba, ba abin da zai faru. Idan kuma za ka yi masu hukunci, to kai masu hukunci da adalci. Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu adalci.
Insha Allah za mu yi bayanin wannan ayan gobe bi iznillah. Ya tambayoyi da yawa, tabarakallah. Wannan ya ce mutum ne ya ce wa iyalinsa ya rabu da ita kamar yadda ya rabu da nonon mahaifiyansa. Shin wannan saki uku ne? To idan ya nufi saki da shi. Idan ya nufi saki, saki ne. Idan kuma ya nufi zihari, to zihari ne, zai kafaran shiga kafaran can a cikin suratul Mujadala mun sani. Wato dai yana nufin yana buƙatan bayani me yake nufi da wannan magana. Sai dai idan ya ce na rabu, to rabuwa shi saki ne, to amma kaga da ya ba da misali da wancan, to shine zai buƙace da zama kila kaman zihari yake nufi da shi, irin wancan anti alayya ka zahri ummi din. Wannan ya ce akwai adadin abin da mutum zai sace kafin a cire masa hannu. Ai mun faɗa jiya, rubu dinar, rubu dinar. Ko da yake wannan dai shine kaulin a'imma al-a'immatul arba'a, saboda haka bar mu tsaya akan wannan din kawai. Rubu dinar idan a dirhami ne to maganganu da yawa, wasu ce dirhami 10, wasu ce dirhami 2, wato dai maganganu ne da yawa. To amma dai a wannan shine shi kuma hadisin Allah ya la'anci ɓarawo yana sace alhablata fatutta yaduhu wa yasruqu albaydata fatutta yaduhu. Malamai suna da abin da suka fassara baidata da hablata a cikin hadisin, ba zahirin wanda aka fi sani. Wannan ya ce an ba shi iyali, wata an sa masu rana, amma akwai saɓani tsakaninsu, ba su waya. Iyayensa sun ce dole sai ya koma wajenta, shi kuma ba ta mutunta shi. To sai a ta addu'a Allah ya zaɓi abin da ya shafi. Ya ce mun zo masallaci sai muka tara ana tarawih, za mu iya yin jami'i isha'i ba tabbas riga sun yi isha'i ba kenan sosai. Za ku yi isha'i sannan ku zo ku bi tarawih. A ko da yake wasu na ganin kuka bi raka'a huɗu a tarawih da niyyar isha'i kun sami isha. Wannan ko ya ce an ce mace idan tana jin kiɗa kuma tana barin kanta a buɗe aljannu za su shiga mata. To har da kiɗan da aka ambaci sunan Allah? Ai kiɗa duka kiɗa ne. Kiɗa duka kiɗa ne. Illa a ambatan sunan Allah matsayinsa daban, kiɗa matsayinsa daban. In dai haramtaccen kiɗa ne ko da me aka haɗa aka yi shi sunan shi haramtaccen kiɗa. In kuma kiɗan da ba haramtacce ba ne sunan shi kiɗan da ba haramtacce ba. To kiɗa akwai haramtacce, akwai a ganin wasu malamai wanda ba haramtacce ba. Shine kamar dufo. A ko kuma kawai in ce akwai haramtacce akwai wanda ba haramtacce ba. Yawancin waɗannan kaɗe-kaɗe da ake yi na zamanin nan duka haramtattu ne. To sa su cikin wani abu mai kyau a yi su tare da zikirin Allah ko kaza ko makamancin wannan ba zai halatta su ba. Ba zai halatta su ba. Ko da yake a cikin malamai akwai wanda suke ganin cewa kuma ba haram din ba ne. Amma dai kaulin su mai rauni ne, marju'i ne. Wani yana tambayan menene tabbacin magana akan karatu a zuciya da motsa baki. Shine karatu a zuciya. In ba ka yi ba haka ba ai bai zama karatu, ya zama tunani. Ko? In za ka yi karatu a zuciya amma ba ka motsa harshenka, ai ya zama tunani ba karatu ba. Dole ka motsa harshe, sannan ya zama karatu. Mutum ne yake cikin masallaci ana jam'in juma'a, an yi raka'a ta farko sai alolansa ta kare. Sai ya je ya jaddada alola. In ya samu abin da ya samu shikenan. In bai samu ba yana da ladan juma'a sai ya azahar. Ko? Sai ya dawo ya sallan azahar, yana da ladan sa ta juma'a. Ya ce wani malami ya ce zai ci gaba da, to da ban na karanta wannan da ban ma yi saurin ba da amsa ba. Zai ci gaba da sallar sa haka nan. Ba matsala. To ban sani ba, ban san wannan karatu. Mutum ne ya ce mutum ya rasu yana da mata amma bai haihu da ita ba, amma yana da yara da wata wadda suka rabu.
Menene gadon ita wadda ke tare da shi? Ai dama ita ce kaɗai ke da gado, sai dai wacce suka rabun bata gama idda ba. Ko sun rabu bata gama idda ba ce ita ma, sannan ya rasu. To wannan shine su biyu suna da gado, amma ba haka ba ai wannan matan ita kaɗai ce take da gadon sa, kuma wannan ai bayyananne ne, ko ya san sumuni ne, farz ne, Allah ne ya faɗa. Ko? Walahunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumunu tusuna biha aw dainin. A wannan ya ce idan ka bi jam'i liman ya kasance yayi ruku raka'a, yayi ƙarin raka'a, maimakon huɗu sai yayi biyar, sai kuma ka rasa raka'a ɗaya. To dan an sallame sallah za ka yi ramako ne ko shikenan tunda yayi raka'a biyar kai ma ka yi huɗu shikenan sallar ka ta yi? To ai khamisatul imami bai halatta ma ka bi shi ba. Khamisatul Imam in kai ka tabbatar khamisatuhu ne, in ya tashi wajen ɗaukacin malamai in ka bi shi ma alhali ka san raka'ar ta biyar ce baka da sallah. Ko? Dole za ka bar shi in kai mashi aka yi mashi tasbihi aka yi mashi tasbihi bai dawo ba, to za ku jira shi in ya dawo ya idar da sallah ya sallama sai ku yi sallama. A don haka kai ma ba za ka bi shi ba, za ka zauna in ya dawo ya sallama sai ka rama, tunda kai wajibin ka ramawa ne. Wanda ya ce akwai hadisin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da jikarsa a hannu sallallahu alaihi wasallam, a hannunsa mai albarka. Don Allah kai mana ƙarin bayani. Lallai haka ne, yayi sallah da ƴar sayyidatuna Zainab ko sallallahu alaihi wasallam, yana sa ta nan idan ya miƙe sallallahu alaihi wasallam, idan zai yi sujada sai ya sauke ta ya aje ta, in ya taso sai ya ɗauke ta ya maida ta sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya ce shi mai siyar da mota ne, ina halaccin a bashi mota ya ƙara ribansa, in an biya ya cire ribansa ya kawai mai mota uwar kuɗinsa? A'a, bai halatta ba, sai dai idan kai ka saya ne wajen, amma in dai ya baka ne ga ta nan ka ƙara abin da kake so ka je ka siyar ka cire naka kawo min nawa. A'a, sai dai ka je ka sayar kana da percentage kaza, ko ka je ka sayar a ƙara naira kaza, misali ya zama dai agreement ne, amma ga ta nan na baka ka je kai kuma sai yanda ka sayar, yanda ka sayar ka cire ka dawo min da ni kuɗi na. A'a, ba a haka, ba a haka, sai dai a bashi percentage ko a bashi kadru muayyan, za a ƙara maka naira kaza naka ne a kai, ko duk yanda ka siyar ɗaya bisa kaza naka ne, wannan ba laifi. Kai. A wannan yana tambayan menene ingancin salatu tasbih. Kawai ya ɗauka ta inganta dan Allah, maganganu ne ake ta yi saɓani kala kala, amma dai ya ɗauka ta inganta musamman cikin fadailul a'mal. Wannan sannan tambayar shi na biyu ya ce bara kuɗinsa sun kai nisabin zakka amma sun ƙare, yanzu kuma ina sa ran zan samu wasu kafin Ramadan ya ƙare, shin wanda zan samu zan fitar musu da zakka? Wato abin da yake nufi, ya kai fara yin zakka, ya kai fara yin zakka a bara, in na fahimci tambayansa. Misali muƙaddara naira miliyan 2 ne abin da ake fara zakka da shi. Kafin bana yana shago yana kasuwanci, sai dukiyansa ya koma naira 1,000 muƙaddara, ko 10,000. Saura kwana ɗaya miliyan biyunsa da suka haɗu suka kai kuɗin zakka su shekara, sai ya sami miliyan 4, zai fitar wa miliyan 4 da 10,000 zakka. Ina fatan mun fahimta. Allah ya gane. Ya ce an bana ba su scholarship na gwamnati na karatu na tsawon shekaru, zai karatu a hannun shi, ya halatta ya juya kuɗin kamar a business? Sannan a shari'ance idan suka shekara dole sai an fidda masu zakka?
Maganan zakka ba dole ba ne, saboda kuɗi ne na wani abu, kamar in kuɗin makaranta ne, kuɗi ne na wani abu da wani manufa nasu, wanda in sun zo zaka mai kai ma masu shi, zaka ba masu shi abinsu. Sai dai wanda yake naka ne. Idan ya zama naka ne ka mallake shi, to wannan daban, amma shi na makaranta wannan kuɗin makaranta ne. Maganan yin kasuwanci da su gaskiya ban sani ba, akwai shubuha a ciki. Idan naka ne za ka yi kasuwanci da abinka, amma idan na makaranta ne ba za ka yi kasuwanci da kuɗin makaranta ba da consent ɗin makarantan ba, domin abin da ya faru da su duk da kai ne bamin, amma dai ba abin da ya kamata ba. Allahu alam, ban san tsarin scholarship ba. Ni tun da na fara karatu har na gama ba taɓa bani ko naira ɗaya ba. Sai dai ƙasar da na je ne karatu kila su su bani, amma ni a Nigeria so ban san ya ake ba da scholarship ba a Nigeria, ban sani ba. So Allahu alam, ban san wannan ba, amma idan har kuɗin da ake bayarwa ɗin an ba mutum ne nashi ne ya shiga hannunsa, yana da zaɓin inda zai je ya yi karatu ba sai ya biya wannan kuɗin duka ba. Misali an ba shi naira miliyan 10, yana da zaɓi ya je ya karatu a makarantar da zai biya miliyan 1 ko 2, kuma sannan yana hannunsa, to wannan kuɗin shi ne, in sun shekara zai masu zakka. Amma idan kuɗin makaranta ne an yi lissafi, ok, kuɗin makarantar ka kaza ne, to gashi za ka je ka biya, to wannan kaga ai ba naka ba ne, na makaranta ne, don haka biyan makaranta abin su za a yi. Wannan ya ce, wanne ne fi dacewa da mutum ya ba da zakka ga talakawa da hannunsa da kuma ya kai masallaci? Mafi dacewa ka bayar da kanka, ka bayar da hannunka. Amma idan ya zama akwai tsararren tsari da ka yarda da shi a masallacin, to mafi dacewa a kai masallaci. Kai zai da bayarwa. Zakka kawai nan zama biyar ko dubu su ma 2,000 ake bayarwa ko ƙasa da haka ma ko 10,000 goma. Gaskiya ka kyauta, Allah ya saka da alkhairi saboda yawan mabukata, amma ba zai canza abu da yawa ba. Duka waɗanda ka ba mafi yawa bayan kwana 10 in ya kai za su dawo yadda suke lokacin da ka ba su, sai dai in sun karɓi na wannan sun karɓi na wannan. Don haka mu muna goyon baya da ƙarfi cewan ko da babu commissions na zakka a garuruwa, mu tsakaninmu mu riƙa haɗawa muna tsarawa. Ok, wane da wane da wane da wane, garin nan akwai attajirai 10, akwai talakawa 1,000 misali. Maimakon kowane attajiri ya zo ya raba zaɓi talakawa ya raba ma wasu, wasu samu wasu ba samu ba, da attajiran nan za su zo su haɗu, in ma ba za su haɗa kuɗin gaba ɗaya waje ɗaya, sannan su zaɓi wanda za su ba. Ƙila a yi lura da buƙata, a lura da wanda in an bashi zai zama ƙila dalilin da shi ma zai amfana ko ya amfanar da wasu, a dai duba matakai, ƙila wani training aka ba su na musamman wanda suna buƙatan wani jari da za su fara sana'a da shi. Idan duk aka gama wannan, to ba laifi sai a ce to bari mu ware mutane kaza cikin dubun nan a ba su bana, baɗi kuma wasu daban za a ba. Duka mu haɗa zakkan namu, a haɗa shi waje ɗaya a raba wa waɗannan mutane 10 ɗin ko 20. Baɗi kuma inda rabo sai a ƙara raba ma wasu mutane 10 ko 20. Wannan kuma maganar kyautatawa na nafila daban, ba laifi kuma zakkanka kamar yadda na saba faɗi kullum, idan zakkanka miliyan 10 ne zaka bayar, babu laifi ka raba shi biyu, ka ɗauki miliyan 5 misali, sai ka ba mutane biyar ko biyu ko haka ko ɗaya jari, tare da lura da wannan ka'ida. Ka ɗauki miliyan 5 kuma ka raba wa mutane 500 10,000 goma, ba laifi. An sami duka biyun abin da ake nema, masu buƙatan gaggawa a ɗan ba su ɗan abin da za su je su cefane ranar su ji daɗi, sannan kuma wanda ake nufin gina al'umma.
Shi ma a amfani da shi don gina mutane. A wannan zakka, kamar yadda duka mun sani, yana cikin sha'air na addini wanda manufansu bayyananne ne, shine ƙarfafan sauran ‘yan uwa wanda ba su da hali, domin watakila su ma kafin baɗi, ko watakila su ma su zama sun sami wani nau'i na wadatuwa. To amma hanyar da ake ƙaddamar da shi, duk da gaskiyan magana, akwai masu ƙoƙari matuƙa da gaske, dan kai baka sani ba, dan kai baka san wane na ƙoƙari ba, ba shi yake nufin baya yi ba. Ko dan kai zakkansa bai shigo hannunka ba, ba shi yake nufin baya bayarwa kuma baya bayarwa da kyau ba. Kamar yadda na faɗi shekaran jiya ko kwana 3 da suka wuce, wasu irin ƙoƙari da nake ji daga wasu 'yan kasuwa attajirai, irin abin har ya wuce tunanin ɗan adam, abin da suke yi na tsari da kyautatawa a babin zakka ɗin nan. To amma lallai akwai buƙatan ƙara takninin shi ta yanda in so samu a kowane gari ya zama akwai sa'i. Idan ba mu da sa'i wanda muke tara wa zakka mu kai mashi, ya zama in a masallatai ne, in a mu'assasat ne, akwai amintattu. Dan kai ma ka san gwargwado in dai ka rayu fa shekara ɗaya biyu, dan ba wajibinka kawai ka fitar da zakka ba ne, wajibinka ka fitar da zakka kuma ka tabbatar an yi yanda ya kamata da shi. To da yawa sun san wane ne, ba laifi ba ne in ka bayar, in ka zo ka kawo masallaci, ka dawo bayan sati ɗaya ko wata ɗaya ka ce a baka report na ya aka raba zakkan nan, balli abin da ya dace ne ma. Kuma in an baka report ɗin ma kai auditing, in so samu ka bibiya, idan duk wanda aka ba ya zama da lamban wayarsa, an ba wane ga lamban wayan shi ga sa hannunsa, in so samu ka sa a bincike shi yaya, ko at random kai picking mutum huɗu biyar daga cikin waɗanda ka ba, aka ce maka an ba su, ka sa a kira su a waya, yaya masallaci kaza sun baka zakkan kaza, nawa suka baka, dan ka tabbatar abin da ya kamata, dan taimakon jihar da aka ɗaura wa amanan ne. Ƙasashe da yawa haka suke tsarinsu. Mawuyaci ne a yi zalunci da maganan zakka, saboda a tsare ne a bayyane, kila ma idan an gama rabawa za a yi publishing sunayen waɗanda suka amfana da bayanansu. Don haka abu ne a bayyane, amma ka zo a cikin lungu ka ba mutum, ka bar shi da imaninsa, kai ka fita haƙƙi tsakaninka da Allah. To amma kuma shi ya yayi a aikace, a aikace Allah ne mafi sani. Amma abin da nake gani daga irin waɗanda ake kaiwa zakka masallatai da sauransu da sunan araba, a aikace abin da yake faruwa wanda na gani, Allah kuma shi ya san wanda saura, waɗanda na gani a aikace, to gaskiya abin da ake bayarwa a yi ba a yi. Gaskiya. A da yawa daga ciki in an ba su ₦10 su raba wa mutane, to sai sun gyara aljihunsu da biyar tukuna. Sannan su zaɓi waɗanda suka ga dama su raba wa biyar. Da haka maganar zakka ya kamata, zakka sadaka ce ta wajibi, da haka babu wani laifi don bayyana ta. Wa da wa da wa aka ba, nawa nawa aka ba kowa a cikinsu. Karka ce ai malam mai tsoron Allah ne, ni ina faɗi, ina faɗi. Da yake kuma institutions ɗin da na sani kenan. In na faɗi haka zan ina da uzuri, institutions ɗin da na sani kenan. Wuraren addini, kama a ce masallaci, makarantan addini, irin waɗannan wuraren suna cikin wuraren da corruption ya fi yawa. Corruption ya fi yawa. Saboda mene? Saboda ba a auditing, ba a bibiya. Kawai ana zuwa a yi ai dan Allah ne, ka ɗan gina makaranta, ka ba anakallahu, ai dan Allah ka bayar, shi kuma yana can ya mai da wajen kamfani. Gaskiya waɗannan abubuwan suna buƙatan a duba su. Dan Allah ka yi na'am, amma ka taimake shi wanda ka sa a hannunsa ta hanyar ya san cewa shi ma akwai raƙi, akwai wanda zai bibiye shi, ya tabbatar abin da aka sa a yin nan an yi. Idan ana wannan, to za a huta, za a huta. An baka ₦10, ka raba wa mutane 10 naira ɗaiɗai, ka raba wa mutane 10, ga sunayensu, ga list ɗinsu, ga lambobin wayansu.
Shikenan, wanda yake so ya bincika ya je ya bincika, kai ka fita. Ba laifi ba ne kai kuma baka wata ₦10 tsakaninka da wanda ya baka in ya so. Ka shiga cikin al'amili na alaiha. Dama cikin asnaf ɗin da ake ba zakka, malamai suka ce mabukata a ciki kawai na talauci na ainihi guda biyu ne kai, alfukara wal masakin. Amma duka sauran condition ne, yanayi ne. To daga ba laifi kila ka shiga cikin al'amili na alaiha. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sallu ala nabi. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أكرمك الله.